Bismillahir Rahmanir Rahim. Ciwon ƴa mace kashi na 19. Miƙa Bashir ya tare cewa, "Mami, bari mu je, zan dawo da Nur ɗin." Ita ma mami ba tare da ta kalli inda Nur take ba ta ce, "A dawo lafiya." Miƙa Nur ce ta shiga ɗaki, zuwa can ta fito sanye da hijabi. Salama ta yi musu sannan ta fice. Zaune ta samu Bashir cikin motar, da haka ta buɗe gefen shi ta zauna. Tana ta suge da kai bata sake ɗagowa ba. Haka shi ma Bashir ɗin tun da ya ga yanayin Nur ɗin ya ɗauke kansa. Bayan sun isa, kai tsaye ɗakin Babba suka shiga, yana zaune saman kujerarsa wadda shi kaɗai ke zama a kanta. Bashir kuwa can gefe ya zauna kan kujera ya yi tsuguno. Don haka Nur ta zauna a ƙasa cikin tsanyin jiki ta gaida Babba, ya amsa fuska ɗaure. Da haka Nur ta share ta ƙara shan jinin jikinta. Zuwa can Babba ya gyara murya tare da cewar, "Maryam." Doguwa Nur ta yi ta kalli Babba sannan ta maida kanta ƙasa tare da amsa cikin faɗuwar gaba. Babba ne ya ci gaba da cewar, "A da dai na san cewa kina da hankali da nutsuwa, amma yanzu na ga kina neman nuna mana rashin hankali da rashin ɗa'a. Duk abubuwan da yake faruwa a gidan naku ina da labarin su. Na ji cewa kin tafi har wajen mahaifiyarki. Ni mai hana ki zo min nan?" Kasa cewa kuma Nur ta yi, ko kanta bata iya matsuwa ba bare ta kalli Babba. Muryar Abba ta ji yana cewar, "Na san kin san ra'ayina. Shi ne hana ki zuwa nan. Da a ce kin san zan goyi bayan ki nan zaki fara zuwa. To ina son ki nutsu sosai ki ji abin da zan faɗa miki. Ko kina son Abdallah ko ba kya son shi ne zaɓin mu a gare ki. Na ji abin da baban naki ya ce akan cewa Abdallah ya nemi so a wajen ki. Wannan ba mafita ba ne. Mafita kawai ki sa a zuciyarki Abdallah nan dai da kika fito kika ce ba kya so shine mijin da muka zaɓa miki. Wani ba shi ba, sai dai idan wani wurin zaki tafi a ɗaura miki aure da shi, amma wani a cikin zuri'ar nan ba zai ɗaura miki aure da wani ba." Hawaye ne suka shiga zariya a fuskar Nur yayin da ta ji Baffa ya ci gaba da cewar, "Ina fatan kina fahimta." Kai Nur ta ɗaga tare da cewar, "Eh." Yawa ina so ki san da wannan, kuma idan baki sani ba ki sani, daga abban nakin har mami suna son aurenki da Abdallah. Duk wani goyon baya da kike ganin suna baki ƙara ce kawai. Da haka ki san me kike ciki. Daga nan shirin falon yayi tsawon lokaci babu wani wanda ya sake magana. Zuwa can Baffa ya ce, "Dama babanki ya sa miki lokaci ki kawo miji ko?" Kai Nur ta ɗaga tare share hawaye lokaci guda. Kallon ta Baffa sosai sannan ya ce, "Wani lokaci ne wannan? Abin nufi yaushe ne lokacin zai cika?" Shi da faɗuwar gaba Nur ta kalli Bashir sannan da ƙara yin ƙasa da kanta. Da haka Bashir ya yi gyaran murya ce, "Ƙarshen wannan watan ne, Baffa." Wani irin kallo Baffa wa Bashir tare cewar, A bakinta nake son ji ai." Dan murmushi Bashir ya sannan ya ce, "Ita ce ta bani dama, Baffa." Oho, ita tana kuka ba za ta iya magana ba ko? Saboda tana ƙin ɗan uwanta? To yayi muku kyau. Wata rana za ki gane gata aka miki. Hankalin shi ya mayar kan Bashir sannan ya ce, "Yau muna nawa ga wata ne?" Cikin nazari Bashir ya ce, "Saura kwana 7 watan ya ƙare." Lumshe ido Baffa yayi, zuwa can ya buɗe baki tare da cewar, "Nan da kwana 6 shine zai kama ranar Asabar ko?" Dan nazari Bashir ya sannan ya ce, "Eh." Yau wata rana za a ɗaura musu aure. Zaro ido Bashir ya tare cewa, "Baffa, da wuri haka? To mai za a jira? Yin aure shine kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya da mai koke-koke da ma mu kanmu." Cike da gamsuwa Bashir ya ce, "Haka ne." Baffa ne ya ci gaba da cewa, "Abin duk gida ne ai. Duk wasu abubuwa na al'ada ba dole ba ne. Albarka abin kawai muke nema." Wannan karon ma cike da gamsuwa Bashir ya ce, "Haka ne, Baffa. Allah ya tabbatar da alkhairi ya kuma sa a yi da mu." "Amin amin," Baffa ya faɗa. Agogon ɗakin ya kalla tare da cewa, "Ashe dare yayi haka? Bashir, ka zo za ka bari gobe ne da safe ka maida ta." Cikin sauri Bashir ya kalli Nur tare da faɗin, "In za ta kwana sai mu bari sai goben." Kallon Nur ya tare nuna alamar tambaya. Cikin wani irin murya ta ce, "Za ni makaranta gobe." Ta baki Babba ya tare cewar, "A sauka lafiya to." Bashir ne ya miƙe tare cewar, "Mu je to." Kasa tashi ta yi, ganin haka da Babba ya ƙara cika da mamaki. Yar ta ke iya miƙewa. Da alamar ta fice ba ta ganin gabanta. Haka a cikin mota kuka kawai take, da haka bata ce komai ba. Har ya sauke ta ya wuce abinsa. Tun da daren Baffa ya sanar da Abba ranar da ya yanke ɗaurin auren. Shi ma Abba su mami ya sanarwa. Sai dai su a nasu suna ganin hukuncin da aka yanke wa Nur ɗin yayi tsauri. A daren Nur ba ta yi bacci ba. Aliyu ke faɗo mata a rai. Ga kiran shi ta gani rututu a cikin wayarta. Ga kuma irin masifar shi da ke addabar ta. Kuka ta ciki sosai kafin safe irin ta kumbura. A yanzu ta yanke shawarar sanar da Aliyu halin da ake ciki tare da Anti Bilkisu ma. Da haka yau ta yi shirin Islamiyya, domin idan ba haka ba za ta bar ta fita ba. Cikin shiri ta fita na tafiya makaranta, ta yi salama da cewa bata karya babu wanda ya ce da ita komai har ta fice. Tun kafin ta fice a gidan ta fara ƙoƙarin kiran Aliyu. Nan da nan ya ɗauka tare da cewa, "Haba Nur, ina kika shige ne ta kiran ki na ji shiru?" "Ina nan, kana gida ne ko ka fita?" "Yaya, menene?" Kasa kasa ta yi murya tare da cewa, "Ina son mu yi magana ne. Bana gida, na fita, kina ina ne yanzu?" "Ana a ƙofar gidan, da zan je gidanku ne." Cike da damuwa ya ce, "Nur, gaya min mana menene matsala? Me ya faru?" Cikin shirin fashe da ta ce, "Ni dai ai na zo, zan ka zo za mu haɗu ko?"
Shikenan, kina da kati na, zaki iya zuwa ofis ɗina? Da mishi ido Nur ta yi tare cewa to bari in fara zuwa gidan su Anti Bilkisu, daman zan je can. Okay to. Wani unguwa ne sai na zo na ɗauke ki? Sunan unguwar ta gaya masa sannan ta sauke wayar tare da cigaba da tafiya. Lokacin da ta isa gidan su Bilkisu ƙarfe 9 da wani abu. Ce da fara'a Bilkisu ta tare ta suna shiga ɗakin. Bilkisu ta ce har kin sa na fara shiga tashi hankali. Kin ƙarfafa ni na shigar da ƙara kuma kin kice mun komai. Ni fa da nake da ke na dogara Nur. Dan ba kuɗi ba ne da ni. Kuɗin da na biya ma wallahi kana na siyar. Da zan samu wadda za ta ƙara siyan wasu da na sa Ummi a makaranta. Cike da juriya Nur ta ce, a'a, idan kika kwashe kayan kika siyar da me zaki saka a jikinki? Wani irin kallo Bilkisu ta yi wa Nur tare da cewa mura kike ne? Na ji muryar ki ta dashe. Hannu ta sa ta daga niƙabi yayin da idanun Bilkisu ya sauka kan fuskar Nur ta zara ido tare da cewa Nur lafiya kuka kika yi haka? Me yake faruwa? Fashewa da kuka Nur ta yi sake yi yayin da hankalin Bilkisu ya ƙara tashi tare da matsawa dab da Bilkisu tana taɓa kafaɗanta. Tare da cewa Nur menene? Cikin matsanancin kuka Nur ta ce tun ranar da kika kira ni na farko kina son da ni kin shigar da ƙara nake cikin tashin hankali. Anti Bilkisu wai ya Abdullah ne ya ce yana son zai aure ni. Cikin sauri Anti Bilkisu ta miƙe tare da faɗi ta ce so? Wani irin so? Aure? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nur to ko dai ya san shirinmu ne? Cikin matsanancin kuka Nur ta ce ni ma na yi tunanin haka. Daga baya kuma na cire komai da menene? Koma dai menene aure ya ce ai. Kuma burin shi ya cika domin kowa ya ji daɗi a cikin danginmu kuma an ce dole shi zan aura. Baffa ya ce ko ina so ko bana so, a halin kowa ya san baya shiri da ni. Kuma na fi kowa a gidan sanin halinsa. Shiru Bilkisu na tsawon lokaci zuwa can tace idan da a ce aure naki zai da gaske ne, ai idan abin farin ciki ne Nur. In dai domin Allah zai aure ki abin gode ma Allah ne. Duk abin da mace take so auren namiji ya haɗa shi. Yana da daɗin zama fiye da yadda ba kya zato. Yadda kika ga za ki ga fuskan shi a waje ba haka yake ba a cikin gida. Yana da kyau da tsafta, gashi iyayen shi dattijai ne. Duk wanda ya same su a matsayin surukai ya ji daɗi. Amma kash Abdallah mugu ne. Ke da bai da imani ko kaɗan. Yana fifita son zuciyarsa fiye da komai a rayuwa. Allah ya sa tsakanin shi da Allah yake son ki Nur. Idan ma ba tsakanin da Allah ba ne Allah ya canza zuciyar shi ya sa mishi so ki a da tausayin ki. Idan har kin daure kin aure shi Nur ba zan shiga kotu da shi ba. Hawaye Nur ta share tare da cewar saboda me? Saboda idan yana matsayin mijinki na kai shi kotu na sani kamar na tozarta ki ne. Sannan mutuncin mijinki zai zube a idon duniya. Ki ma ba za ki so ba Nur. A je a bankafa asirin shi a bainar jama'a wanda take shafan yaran da za ku haifa nan gaba. Hawaye Nur ta ƙara sharewa sannan ta ƙara sharewa tana cewar saboda wannan duk kika yadda a kira ki da sunan karuwa har ƙarshen rayuwarki? Kin manta cewa ke ma zai shafi wasu yaran da za ki haifa a nan gaba? Har ma jikokinki? Anya ko kina tuna sanda Ummi za ta fara tambayan mahaifinta da ƙalubalen da za ta fuskanta wurin ƙawaye da lokacin aurenta har ma da wurin dangin mijinta? Ke abin zai fi wa illa. Ya Abdallah namiji ne kuma a cikin mazan ma ba tare da kansa ba. Idan ke baki ƙwatar wa kanki ƴanci ba, wataran wata rana na iya ƙwatan nata ƴancin ba tare da sun taɓa kasancewa ba da igiyar aure ba. Wani abin kunya zai iya fitowa ko da ba ta wurinki ba. Idan kin kai shi kotu kamar kin taimake shi ne ma, domin hakan zai sa ya farga da gargarar su mami san halin da yake ciki. Duk da cewa na san zai ƙoƙarin ɓoye musu kamar yadda ya a yanzu. Dan wallahi idan an ce ma wani an kai masa sammaci zai ce ƙarya ne, dan babu damuwa a tattare da shi kuma bai gaya wa kowa ba. Yanzu na sai yana can ya shirya abin da zai yi kuma duk yadda zai yi ya rufe maganar kar a ji a gida zai yi. Wani kina nufin Abdallah biye biye mata yake ne? Sai dai in ya bari anti, domin na sabuwa da dama a kan shi. Bai ɗauki mace a bakin komai ba, kuma bai san darajar aure ba. Duk da cewa shi ɗin ba jahili ba ne. Shi da mamaki Bilkisu ta ce yanzu kina ganin zan je ne ni ɗaya ba zan iya magana a kotu ba. Kwana 5 ya rage a ɗaura min aure da shi, in ji Baffa. Idan Allah ya sa ba auren ba zan nemo wata ƙawata ta tsaya miki, amma zan kasance auren. Idan kuma an ɗaura ban san yadda zan yi abin zai kasance ba. Kuma dai menene anti kar ki yi shiru dan Allah idan ban halarci zaman nan ba na farko ba zan halarci na biyu. Ki sani ina tare da ke. To Nur amma zan so a ce kina wurin domin ni ke ce ƙarfin gwiwa na. Shikenan dai kuma menene ma yi waya. Amma ni fa kamar ba zan iya ba Nur. Za ki yi anti yau ban ga Ummi ba. Tana can tsakar gida. Wai Nur ce ta ƙara da haka ta yi saurin yin salama da Bilkisu tare sauke niƙabin ta fice. Nesa da gidansu Bilkisu ta same shi gefen ta buɗe ta shiga ta zauna. Waigowa ya kalle ta a daidai lokacin da ta ɗago niƙabin. Kallo ya ƙare mata sosai sannan ya ce sai da abin ya gama lalacewa kenan. An kawo wajen da kika san dole abin ya fi ƙarfin ki ko? Yana fara magana ya fara zubowa Nur. Gani haka ya ci gaba da cewa daga ganin ki haka na san mummunan labari zaki bani. Allah ya sa kar kunne na ya ji min cewa an miki miji. Komai mai sauƙi ne idan ba wannan ba. Labarin an ba da ke ga wani gwamma mutuwata domin ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Fasha da kuka Nur ta sake da haka ya jiyo gaba ɗaya ya fuskanci da cewa saurara Nur, yi shiru ya isa. Ƙoƙarin taɓa ta yake duk da cewa tana gani, amma ta gagara hanawa.
Ƙara matsuwa ya tare da jawo ta akan kafaɗansa ya rungume ta. Kwantar da kanshi ya yi akan nata. Yana sumbatanta tare da cewar, yi shiru kin ji? Gaya min menene ya faru? Sai da ta fara rufa da kukan nata tana jin nutsuwa na shigar ta. Sanadin jin ta kwance a jikinsa sannan ta shiga cewa, don Allah ka fahimce ni. Kuma kar ka zarge ni. Na san ban faɗa maka da wuri ba saboda na so a bar maganar kafin ka je. Can ƙasan maƙoshi ce, ina ji, menene? An miki miji ko? Cikin saurin ta ɗaga kanta alamar e. Kan shi ya ƙara gogawa akan nata tare da sumbatanta. Ya ce, wane ne? Kin san shi? Kiran ta sake ɗagawa, don haka ya ce, a ina yake? Can ƙasa maƙoshi ta ce, wai yaya Abdallan gidanmu. Ƙara jawo ta jikinsa ya rungume. Ajiyar zuciya ya tare sake sumbatanta. Kanshi da ke kwance kan nata ya gurza akan nashi tsawon lokaci. Tun Nur na jiran jin abin da zai ce har ta cire tsammani, sai dai jin ta kawai kwance a jikinsa ya mata nutsuwa sosai. Tunda ta shiga cikin damuwa bata samu wadda ya rungume ta haka ba. Kowa nuna yake tana da rashin hankali. Lumshe ido ta tare sauke ajiyar zuciya don tun sanda ta fara kuka bata bai tsaya ba. Zuwa Tali ya ji jikin Nur ya saki, da haka ya ɗago a idon shi ya kalle ta. Bacci ya ga tana yi, da haka tausayin ta ya kama shi. Hawaye ne suka zubo mishi yayin da ya kasa cire idon shi a kanta. Kallon ta yana hawaye sosai, ya ji daɗin baccin da ta domin ya samu damar da zai zubar da hawayen shi. Gaba ɗaya duniyar ji yayi ta mashi zafi. Komawa ya ƙara daidaita kafaɗanta. Sai dai duk da haka zaman bai musu daɗi ba. Kasancewar zaman nasu yi nisa ta ƙasa. Amma dole ya jure domin da alama bata samu baccin dare ba. Kusan mintuna 10 ta ɗauka sannan ta buɗe ido tare da ɗago kanta tana kallon sa. Jin tana ƙoƙarin ɗago kanta ya sa shi ɗaga nashi tare da cewar, kin tashi? Hawaye ta gani akan fuskar sai sa ta bashi amsa. Idon ta ne ya kawo ruwa, ganin haka yayi saurin kawar da kansa tare da share hawayen da ke fuskarsa cike da murmushi ya sake waigowa ya kalle ta. Cikin ƙoƙarin daƙewa ce, yanzu Nur ya za mu yi kenan? Kallon shi da yayi yadda yake ƙoƙarin ɓoye damuwa amma abin na ƙoƙarin cin ƙarfinsa. Kawar da kai ta yi tare da cewar, addu'a. Babban mu ya ce Asabar mai zuwan nan za a ɗaura min aure da shi. Tana kai aya ta ɗago ta kalle shi, gani ta yarin ido tare da cewa, shi kenan. Idan haka ya faru ni kuma ya zan yi kenan? Hawaye ne ya zuba wa Nur. Ta sa hannu ta share tare da cewar, ba zai faru ba insha Allah. Wallahi ba a san raina na gaya maka ba. Na so kuma ya daidaita amma abin sai ƙara gaba yake. Ƙarar kika gaya min da bakin ki Nur, da a waje na ji wani abu da a waje na ji da wani abu na iya samu na. Amma yanzu da kika gaya min na ji daɗi kuma na san cewa lallai kina so na. A yanzu ina tausayin ki ne, ki yarinya ce ƙarama a kaina. Na san cewa ni ma babban abin tausayi ne idan na rasa ki. Zan fara jin tausayin kaina ne daga ranar da na fahimci kina cikin kwanciyar hankali a halin ba kya tare da ni. Na san in dai har aka ɗaura miki aure da shi nan da wani ɗan lokaci ne ni ne abin tausayi. Kwana kaɗan za ki iya manta da ni idan har yana baki kulawa. Ni kuwa ba zan iya mancewa da ke ba. Ina son ki sosai Nur. Na so kasancewa da ke har ƙarshen rayuwata. Ke ce silar dawowa na cikakken mutum. Duk da cewa ina sama da ke amma da rayuwarki na yi koyi har na zama yadda nake a yanzu. Wataƙila wannan shine rabon da na samu a haɗuwata da ke. Ina nufin ƙila ba za mu samu damar auren juna ba kamar yadda muka so. Zan iya ce miki idan har haka bata faru ba wannan shine babban ƙalubale da zan fuskanta a rayuwata, wanda ba zan taɓa manta da shi ba har na mutu. Idan kuma na same ki kamar yadda mafarki na yayi ta yi nuna min, shi ma ba zan mance ba, domin ya zamar min abin alfahari ne da tarihi wanda zai ba wa jama'a mamaki. Ajiyar zuciya yayi tare da fesar da iska tare da cigaba da cewar, na yi shirin sabon rayuwa tare da ke. Na ta mafarki tare da 'yan yaranmu. Zan so hakan ya faru. Jiya ya kalli Nur tare da yin murmushi ya ce, ke ma na san zaki so hakan ko? Gyaɗa kai Nur ta yi sannan ta da kai tare da share hawaye. Muryar ta sake je ce, to ki daina kuka haka. Fuskan ki ya kumbura da yawa. Kuma kin rame, na daɗe ban ganki ba. Yadda na ganki ban ji daɗi ba, ki haƙuri ki daina damuwa. Ki kuma yi addu'a, ni ma zan yi, amma idan an ɗaura miki aure da wani ki yi haƙuri kar ki dinga kuka. Wai Nur ta yi da sauri ta kalle sa. Amma sai ta ga yi saurin kawar da kansa can gefe tare da cewar, ba wai dan ban damu ba ne. Ba na so ne kawai in ga kina cikin damuwa. Hakan zai ƙara min damuwa, kin ji? Ki yi addu'a kawai. Kawar da kai Nur ta yi tana kuka, haka shi ma din hawaye ta sharewa yayin da yake kallon windon motar ya kasa buɗe baki ya rarrashe ta. A wannan lokacin duk da ya san cewa ita ma kuka take, ba su san garar ba suka ji an kira sallah. Don haka Nur ta ɗan zara ido tare da cewa, 11 ya kamata in koma gida. Gashi yanzu har an kira azahar. A jan zuciya da ya tare ƙoƙarin tada motar yana cewa, bari mu wuce. Jan motar haka suka yi ta tafiya shiru. Cikin su biyun kowa hawaye yake suka isa ƙofar gidansu Aliyu. Bayan ya tsaya ya dubi Nur ya ce, me za ki yi bani wanda zan dinga tuna da shi? Dan na san wataƙila ba lallai mu sake haɗuwa ba. Ba tare da ta rufe baki ba, ba tare da Nur ta bari ya rufe baki ba, ta fara ƙoƙarin cire zoben hannunta ta miƙa mishi. Hannun ya miƙa alamar ta saka mishi, kamar yadda ya buƙata haka ta yi. Sumbatan zoben Aliyu ya yi bayan ta saka mishi tare da cewar, nawa ya miki yawa da na baki. Sun da kai ta yi tare da cewar, ina so a haka. Shi ma kamar mai jira ya ciro nashi ya mata, ya sa mata a babban yatsa.
Tare da cewar, bayan wannan me zaki bani? Dogowa ya kalle ta kalle shi tare da cewar, ka faɗa mai kake so. Ki bani hannunki mu gaisa. Dogowa ta kalle shi, ido huɗu suka yi da Aliyu, yayin da kowa ke fahimtar ɗan uwansa. Sun ta kanta ta yi da miƙa mishi hannu. Cikin sauri ya karɓa tare da jawo ta jikinsa da ɗayan hannu. A jin zuciya yake tare rungume tana shafa sauran jikinta, duk da cewa dai tana cikin hijabi. Kasa na shi har yayi nasarar cafke bakinta. Duk da haka Nur ta kasa hanawa, yayin da suke ƙoƙarin shiga cikin wani yanayi suka ji an buɗe ƙofar. Zabura suka yi suka rabu da juna, sai da kudu suka waiga babu kowa a cikin wurin. Shi da firgici Nur ta dafe goshinta tare da dana sani. Shi ko Aliyu waje yake kallo domin son sanin waye buɗe ƙofar. Daga gefen motar a gindin wata bishiya ya hangi Bashir da Abdallah tsaye. Kwatanta ma baya cikin su ne wani ya buɗe ƙofar. Kallon Nur ya tare tunanin menene mafita. Ya ja motar ne ya wuce da ita ko ya sauke ta kawai tunda sun riga sun ganta. Wata zuciyar ta ce ya sauke ta ya wuce, amma sai na ganin kamar idan ya hakan bai mata adalci ba. Da haka yanke shawarar ya gaya mata hankali ya ce, Nur, yanzu ya za mu mu wuce tare ko zaki sauka nan? Na ga kamar ga yanki can kuma kamar su ne suka buɗe motar fa. Cikin sauri ta waiga ta kalli wurin tare da cewa, bari na je. Buɗe motar ta yi ta sauka yayin da Aliyu ya ja motar a hankali ya miƙe layin. Ta madubin motar yake hangen Nur da ta yake hangen Nur ta yi gaba abinta. Su kuma suna nan tsaye a wurin suna kallon Nur suna magana. Ganin ta kusa shiga gida ya ƙara motar shi wuta ya fita a unguwar. Lokacin Nur ta shiga gida da kallo duk su mami suke binta. Mami ne da ƙannen mami guda biyu a falon, yayin da kaka ke zaune tana faman gyara kayan akwatuna da ke gabanta. Ganin akwatunan da yawa ta zauna a falon domin tabbatar ba wai shirin bikin suka fara ba. Kaka ke ta ɗaga kayan duk ba babu ɗinkakku. Bayan ta gama duba wannan ta ja wani har wadda kuma na hijabai ne. Da haka kaka ta riƙe baki tare da cewar, ikon Allah. Wani shi in tambaye ku, kuna da labarin sadda yaron ne ya kai kayan nan? Ya siyi kayan nan? An ta ce, wallahi ni ma abin ya ban mamaki kuma babu abin da babu a ciki. Shi da fara kaka ta ce, kaga yaro da himma. Wallahi Abdallah akwai ƙoƙari, namijin marainiya ne. Ga hankali da natsuwa. Ga sanin ya kamata, Allah na son yaron nan. Shi yasa ya siffanta shi da siffar mutanen ƙwarai. Da ta ce tare cewar, kaka ke dai kina son Abdallah da yawa. Mutumin kirki ne Saratu. Abdallah ya san ya kamata. Shi yasa gashi nan tsaf da shi. Dogo santalele. Ko ba santalele ba, wai santalele. Son kowa ki gwada ya rasa, yarinya mata same shi ai abin a mata barka ne. Allah ya zaɓe shi yasa ya cika fuskarsa da gemu. Bashir ko da ke fitinan yaro ne ai kun ga fuskar shi marabarsa da tata ma bambanci kaɗan ne. Wannan karan har da mami aka dara. Mama kuwa kulawa ko kanwar mama Kulwa kuwa kawar mami cewa ta yi, mama shi fa mutumin kirki ne. Askewa yake. Shi ko Abdallah ra'ayi yake sa ya bari. Saukan marin da suka je sa suka waiga da sauri mami da anti ne suke miƙe suka riƙe Bashir, yayin da cikin faɗa mami take cewa, an ce ka taɓa ta ne? Haba Bashir, me yasa baka abu da tunani ne? Kaka ta ce, me ta yi ne haka? Cikin faɗa Bashir ce, ta san abin da ta yi ai. Kan ta yi ƙara yayin da mami ta ce, Bashir, kar ka ƙara taɓa ta. Ka wuce ka fita ka a gidan nan. Jin furucin mami ya juya ya fita yayin da kaka take cewa, yanzu haka akan auren nan ne take baƙin rai. Wallahi yarinyar nan bata da hali. Na so a yanzu in ce miki Abdallah ya hana ni. Har ke ce zaki ce baki son sa? Mama Kulo ta ce, ke kuma mama ana lallaɓa yarinya kina mata faɗa? Miƙe kaka ta yi tare da to bari mu wuce abina tunda ba kwa son gaskiya. Nur ma miƙe ta riga kaka shiya ɗaki domin haushinta take ji sosai. Wato idan abu akan Abdallah ne sai ta dinga zakewa tana wani yabon shi tare da tada jijiyoyin wuya. Sosai Nur ta ji tsanar kaka kwanta kaka kwatankwaci yadda take jin haushin Abdallah. Shi ma Bashir haushi ya fara bata domin sosai yake zagewa tare da nuna kishin ɗan uwansa. Tun daga ranar Nur ta daina bacci sai dai ginkiri ya fige ta. Shirye-shirye su mami ke ta yayin da Nur ta koma zaman ɗaki domin tun ranar da aka ganta da Aliyu aka hana ta fita ko ƙofar gida. Ranar Alhamis anti ta shigo ɗakin tare da faɗin, ki tashi ga mai kitso za ta miki. Ba tare da tashi ba ta ce, anti ba zan iya ba, kaina ciwo yake min. Cikin nuna tausaya anti ce, Allah ya sauke, bari ta shigo ko da a kwancen ne sai ta miki lalle. Miƙe Nur ta yi da sauri tare da cewa, ba zan yi lalle ba, gara a min kitso. Dole fuska anti ta tare da cewa, ki tashi maza ki duka duka za a miki. Idan kuma taurin kan zaki min sai in kira babban in gaya masa. Tashi Nur ta yi tana tura baki. Wuni suka yi a ɗaki daga ita sai mai lalle. Bayan an gama aka mata kitso. Har aka yi aka gama share hawaye sai hawaye take ta sharewa. Da yammacin ranar Ummi ta kira Nura gargaɗi ta sake mata akan ta ɓoye kiyar da take wa Abdullah kar ta bari iyayensu su fahimta. Sai dai duk yadda ta so ta daure ba ta iyawa. Washe gari ya kama Juma'a na iya gobe ana gobe auren ƴan uwan Ummi ne suka zo da yawa, sai dai tunda ta gaisa da ta koma ɗaki bata sake bin ta kansu ba domin da alama shirin biki suke. Kulle ɗakin ta suka yi ta waya da Aliyu tare da koke-koke, don haka bata ga gaba ɗaya fuskar Nur ta kumbura ta yi suntum saboda kukan da take yawan yi. Fuskar ta haɗe ta zama ja ga baƙin jini da ya kwanta a gefen idonta. Misalin ƙarfe 4 na yamma ta ga kiran Bashir. Da mamaki ta kalli domin tun ranar da ya mare ta bata sake ganin sa ba.
Ɗauka ta bayan ta ja tsaki ta sa a kunnenta. Cikin sauri ce, "Ki fito waje, ina jiran ki." Sokewa ce ba tare ta ce komai ba, zuwa can ya miƙe ta miƙe ta ɗauki hijab. Ta sanya sanan ta fice. Abdallah da Awal ta fara gani, da haka ta ɗauke fuska tana ƙoƙarin wuce su. Awal ta je yana cewa cikin muryar dariya, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Rinsu idanu ta yi cikin tsabar jin haushi sannan ta wuce su ido a rufe ta isa inda Abdallah ke tsaye. Inda Bashir ke tsaye shi kaɗai. "Menene haka?" Bashir ya faɗa yana mutsa fuska tare da kallon fuskar Nur. Wani da Nur ta yi tare da cewa, "Kaga dai yayi Awwal yana min dariya, wallahi zan zage shi." Cikin daga murya Bashir ya matso kamar zai dake ta, da haka ta yi saurin ja da baya a lokacin da Bashir ke cewa, "Ki dalla tafi can wawiya kawai. Dan yi miki dariya sai ki zage shi. To ni ina ruwana da shi, mahaukaciya ce ni da zai ringa min dariya?" Tsaki Bashir ya sani ce, "Ai kin fi ma mahaukata hauka tunda kika tsaya waccan katon arna yana taɓa ki. Inda ni Abdallah, wallahi tallahi ba zan aure ki ba. Duk da cewa bai ga abin da kuke ba. Amma ai tun safe kika fita. Ina ne ba a neme ki ba? Waye ya san me kuka yi a can? Na rantse da Allah inda ni ne bari mishi zan yi. Ya je ya ƙarasa abin da ya fara." Jikin Nur a sanye take bin Bashir da kallo, sai dai ta kasa ce mishi ƙala. Da alama ya manta inda ya suke. Saboda yadda fuskar ta fusata yana magana cikin ɗaga murya. Musu ta ji ta bayanta, da haka ta yi saurin waigawa. Abdallah da Awal ta gani tsaye a bayanta. Yayin da Abdallah ke ƙoƙarin saka gilashin da ke hannunsa. Zan dakata na farko manta ku yi subscribe kun like mu page na gaba.